'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai darasi da nake so ku ɗauka a wannan bidiyon na wannan mutumi sosai. Kuma bayyanan zamani da kuma abubuwa da suke wakana, duk wani abin da zai wakana a zamani to sai kaga yana ba da dalili game da gaskiyan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Me nake so in nuna mana a nan shine, na yi karo da wannan a TikTok da wannan mutumi yake jawabi, yake cewa top 10 countries with most people living with HIV. Wato garuruwa wajen ƙasashe, wato ƙasashe guda wajen 10 da suke da cututtuka na cutan ƙanjamau, shine HIV. So wannan cuta ta ƙanjamau wanda galibi an fi samun shi ta hanyar saduwa, shine ta hanyar saduwar mace da namiji. To wannan cuta ta HIV to ta yaɗu sosai a duniya, sannan kuma ta yi naso. To a nan za mu lura da wani abu, me muke so mu lura da shi a nan? To mu kalli ƙasashen, idan ka duba za ka ga tun daga kan ɗaya, tun daga kan lissafin shi na farko, ya fara daga lissafi na 10, Uganda. Za ka ga a cikin ƙasashen da aka lissafa babu ƙasar musulmi ko ƙwaya ɗaya. Ga irin su Uganda, ga irin su Zambia, ga irin su Tanzania da sauransu, har zuwa na ƙarshe na ɗaya babu wani ƙasa na musulmi guda ɗaya da ya involving game da abin da ya shafi issue na HIV. Kun san me dalili? Dalili shine musulunci ya yi tsayin daka matuƙa tuƙuru wajen hazzarawa da tsorata mutane game da sha'anin zina. Yasa idan muka duba cikin Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, sai ce wa sa'a sabila. Allah ya ce kar ku kusanci zina, domin ita zina babban alfasha ne kuma kauce hanya ne. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mana wata gargaɗi a inda yake cewa idan kuka yi abubuwa biyar, biyar za ta biyo baya. Daga cikin biyar ɗin sai manzo Allah ya ce ba inda alfasha za ta bayyana cikin al'umma face sai kaga ana yawan mace-mace na rashin dalili. A wani jawabin ma ya nuna rashin lafiya za ku ta fama da shi, annoba kala-kala. Wanda ita abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shine exactly abin da yake faruwa. To sai muka duba a duniyar yau suwa suka fi ta'ammuli da zinace-zinace. Sai muka duba waɗanda ba musulmi ba ne, shi yasa ƙasashen su suka fi fama da HIV. Da wahala ka ji issue na HIV a ƙasashen Saudiya, a ƙasashen Egypt, a ƙasashe da sauransu. Ba wai na ce babu ba ne, amma duk inda za ka ji abin ya yi ƙamari to ina ne? Ƙasashen waɗanda ba musulmi ba ne. Sannan galibi irin ciwuka, cututtuka na kansa da abubuwa da ake fama da shi na cututtuka a yau, waɗanda suka fi fama da shi a yau ba musulmi ba ne. Ya aka yi shi musulmi? Haka irin abin da ya shafi hawan jini da irin abin da ya shafi, wato shi musulmi ya samu kariya ne saboda alakarsa da Alkur'ani da kuma sallah da Allah ya ce a dinga yi da sauran al'amura na yau da kullum. Wato duk abin da musulunci ya hana mu, to ba wai yana kare mu ba ne, ba mai yana gargaɗi ba ne dan kar mu mutu mu shiga wuta. Hatta wa lafiyan jikinmu yana ba mu kariya. Misali, da wahala ka ji an ce maka namiji mai, wato matan aure tana da HIV. Namijin aure mai mata wanda baya bin mata yana da HIV. Amma za ka samu mutumin da yake bin mata shi ake samun da HIV. Har tallafi aka ware a duniyar Turai, wanda kwanan nan Trump ya janye wannan tallafin wa ƙasashe har da Najeriya, ya ce ya daina bayar da tallafin. Suna yin wannan, tana ba da wannan tallafin ne domin taimakawa masu cutan ƙanjamau, don ɗaure musu gindi ta yadda idan sun kamu da cutan wannan tallafin na magunguna zai taimaka, ba lalle su rabu da shi ba, amma zai tallafa, zai taimaka musu lallaba rayuwarsu. Saboda su suna so su ɗaure wa zina gindi. Wato suna yawan zinan kuma sai Allah ya jarabce su da kamuwa da cututtuka, kamuwa da infection. Zaka samu mazinaciya ba ta rabuwa da infection, kamuwa da abin da ya shafi ga nan da suna HIV da sauran abubuwa da sauran abubuwa wanda zaka same su masu munin gaske. Kuma irin uƙubar da Allah ya musu, sannan ga heart attack, Mafi yawancin waɗanda suke da mutuwa da heart attack yau mazinata ne. Hukuba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba za ka saba wa Allah ka zauna lafiya ba. So wayannan ƙasashe 10 da aka lissafa ba ƙasan musulmi ko ɗaya. Bai ishe mu alfahari ba? Me yasa? Saboda kasantuwar musulmi, wato duk inda ka je a masallatai a komai lalacewan musulmi za ga ana musu faɗakarwa game da wa abin da ya shafi alfasha. Isa za ga abin da ya shafi masu neman jinsi irin 'yan lesbian da sauran gay da sauransu, za ka samu population a ƙasashen Turai ya ninka a ƙasashen musulmi. Ba na ce ba a samu ba ne a ƙasashen musulmi. Shi ma ƙasashen musulmin ana samu ne ta dalilin yaɗuwansa a media. Amma ba don media ba da wahala wayannan abubuwan su yi tasiri saboda gargaɗi da muke yi. Amma idan ka duba sauran addinai sun ma halatta har aure yake ɗaura a coci da mace da mace ko namiji da namiji. Ko kuma ka ga yarinya ne za ta zo coci da shiga irin ta fasikai, irin shigan da take ta tafi karuwanci, irin shigan za ta tafi coci da shi. To dole irin waɗannan abubuwan su yi yawa a cikinsu, ta ƙanjamau duka dama ba za ka saba wa Allah ka zauna lafiya ba. So wayannan jawabin nan da mutumin nan ya yi, mutane suna kallo ne, amma ni inda tunani na kai shine duk a cikin lissafinsa bai ambaci ƙasar musulmi ko ɗaya ba da suke da population na masu HIV. Me yasa? Saboda musulmi ba a fiye samun mazinata sosai a musulmi. Ba wai na ce babu ba, akwai sosai, but amma idan ka lissafa mazinatan da ake da su a duniya, su waye ke ɗauke da cutanta? Su ne wa mafi yawancin 'ya'yan da ake haihuwa a yau, suke haihuwansu a yau, zaka samu haihuwan suke yi ba tare da aure ba. Mufa ƙarshen abin kunya da za ka yi a musulunci yau duk lalacewanka shine ka haifi yaro ba ta hanyar aure ba. To shi yasa a wannan matakin za mu iya fahimtar ni'imar musulunci. Musulunci ya zo ne na farko ya kiyaye lafiyarmu. Shi yasa da musulunci ya so ya kiyaye lafiyarmu sai ya fara ta kan hankalinmu, ya hana mu shan duk abin da zai bugar da mu. Allah ya ce wato ainihin innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan innama yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al adawa fil khamri wal maisir. Allah ya ce lalle shi yana nufin ya jefa muku adawa ta hanyar giya da caca. Musulunci ya kiyaye hankalinmu, ya hana mu shan kayan maye. Musulunci ya kiyaye lafiyarmu, ya hana mu zina, saboda ta hanyar zina za ka ɗauki cututtuka da yawa, saboda ka haɗu da mata kala-kala, saboda yawan saduwa da mace da take da na maza, kai kuma ka zo ka zama misali kila ta sadu da maza 10 a ranar, kai ne na 11. Kowanne da irin cutar da yake ɗauke da shi ya zuba mata. Sannan idan akwai wanda suke amfani da kwaroron roba domin ganin sun kiyaye kansu, to amma shi kanshi kwaroron roban, binciken da aka yi ya tabbatar mana da cewa shi kanshi yana ɗauke da side effect, yana cutar da lafiyar masu saka shi. Idan ka sa kwaroron roba baka tsira ba, idan ka cire nan ma baka tsira ba, za ka ɗauki cututtuka da yawa saboda ta'ammuli da maza da take yi. Duk macen da za ga tana ta'ammuli da maza da yawa, da wahala ka raba ta da cututtuka ta HIV. Amma me yasa masu aure ba sa fama da shi? Har yau aka wayi gari mazinata da zina ta huda su sukan so su yi zina da matan aure ne, saboda wai suna da amincin wannan matar ba ta da HIV. Saboda ya kwanta da wancan, ya kwanta. Wasu suna duba kiran jiki da kyan mace da irin shafe-shafen man da ta yi, sai yake tunanin kyan komai normal ne. Ƙarshe sai je ɗauko cutar da za ta kashe shi, ta kashe iyalansa. To zama lafiya mutum fa shine ya bi Allah. In baka bi Allah ba, to uƙubar da za ta biyo baya yana da yawa. Musulunci ya kiyaye dukiyarmu ta hanyar amfani da dukiyan, ya ce wala ta'kulu amwalakum, wala ta'kulu, wato Allah ya ce kar ku ci dukiyanku ta hanyar wasa da ƙarya. Ya hana mu caca, ya hana mu cin riba. Duka wannan da aka je ka duba tun daga kan farkon rayuwar ɗan adam har ƙarshe, sai da musulunci ya duba masa maslaharsa. Yanzu idan da musulunci ya bar ya saka ka game da batun magana aure da ya ce a yi aure saboda a samu zuriya, a kiyaye nasaban ɗan adam. To misali an samu mutum 10, an samu wato ainihin mutum 10 sun sadu da mace, to cikin waye? Takamaimai za a ga mace ba ta san wane ne mata ciki ba cikin mutane 10. Sai sa aka takaita kan cewa duk macen da zaka aura ita kadai, kai kadai za ta yi mu'amala da kai, ba a bukatan wani, sai tarayya. Allah kenan. To a taƙaice wannan Ina haska mana ne ba don kuma sai don mu musulmi mu zama masu fikira da hangen nesa. Idan abu in an yi wani ƙididdiga, to ka tsaya kai nazari, wannan ƙididdigan zai baka wata, wato ko su hankalinsu bai kai wajen ba, to amma ko shakka babu wannan ƙididdigan zai taimaka wajen wa? Zai taimaka wajen ka ƙara samun imani da Ubangijinka da aminci game da addinin da Allah ya yi ka a cikinsa. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya karɓi ayyukanmu, ya tsare imaninmu. Wallahu ta'ala.